سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يوم الأمم المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon aiwatar da wannan ibada a wannan babban masallaci mai tarin albarka da wannan majalisi namu, da fatan Allah ya amsa mana albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna nan a cikin littafin babban malaminmu Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Dawud As-Sanhaji Al-Ajurumi An-Nahwi, Allah ya ƙara masa yarda. To, malam yake cewa qala al-musannif rahimahu, qala al-musannif Abu Abdullah Muhammad ibn Dawud As-Sanhaji wa Sheikh Muhyiddin Abdul Hamid rahimahumullah, nafa'ana Allah bi'ulumihima wa bi'ulumikum fi ad-darain, amin. Anwa'ul kalam, malam zai mana magana akan nau'o'i na zance. Watan zance a wajen Larabawa yana da nau'o'i nasa. Ƙwala, kamar yadda muka faɗa, idan ya ce ƙwala al-musannif, watan mai littafin kenan. Idan kuma ya ce aqul, shine sharih, mai yin sharhin kenan. Ƙwala al-musannif yake cewa Abu Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa aqsamuhu thalatha. Zance a wajen Larabawa ya rabu anwa'ul kalam, ana fitar da kalma, nau'o'i na kalmomi yana zuwa guda uku ne a wajen Larabawa. Akwai abin da ake ce mishi ismi, akwai abin da ake ce mishi fi'ilun, akwai abin da ake ce mishi harfun. Duk kalman da ka ganta a Larabci ba ta fita daga cikin wa'innan guda uku. Ko dai ta zama fi'ili ce, ko fi'ili shine mene? Aiki. Ko kuma ta zamo ismi ce, ismi shine mene? Shine suna. Ko ta zamo harafi, harafi shine mene? Abin da sai an haɗa shi da wani zai ba da ma'ana. Ina fatan mun fahimta. Malam yake cewa aqul, in na ce aqul shine Sheikh Muhyiddin Al-Azhari rahimahullah, yake cewa al-alfaz allati al-alfaz allati kana al-arab yasta'milunaha fi kalamihim wa nuqilat ilaina anhum, فنحن نتكلم بها في محاوراتنا ودروسنا ونقرأها في كتبنا. ما لا ya ce a kalmomin da muka samu daga wajen Larabawa suna amfani da shi, wanda kuma shi aka ciro a wajenmu ya zuwa gare mu, muke amfani da shi wajen mu'amalan mu ta yau da kullum da wajen karatuttuka namu. Malam yake cewa muke kuma rubutun leta da shi ko wasiƙa. Malam yake cewa na naktubu biha ila ahlina wa asdiqaina, da shi kuma muke rubutu ya zuwa ga iyayen watan iyalanmu ko kuma abokanmu. La yakhlu wahidun minha an yakuna wahidan min thalathati ashiya. Ɗaya baya taɓa yiwuwa wata kalma ba ce sai ta kasance ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. Alismu, ko dai kalman da ka gani na Larabci ya zama alismu, shine suna, sannan ko wal fi'l, ko ya zamo harafi, ko ya zamo fi'ili. Fi'ili shine mene? Aiki, wanda shike Turawa suke kiran shi verb, ko shi kuma alismu suna kiran shi noun, ko alharf. Alharfu shi a wajen Turawa suna kiran shi conjunction, wanda da shi zaka hada kalma sai ya ba da ma'ana. To malam zai ɗaukan mana kowanne guda ɗaya ya mana menene ma'anan shi a wajen malaman lugha, sannan menene ma'anan shi a wajen malaman nahwu. Malam yake cewa amma lismu fil lugha ma dalla ala musamma. Abinda ake ce ma suna a wajen malam, a wajen Larabawa gaba ɗaya, abin da ya nuni akan wani wanda aka kira. Misali, yanzu an ce sunanka Muhammad. Me yasa muka tabbatar da Muhammad suna ne? Saboda mun samu zatin Muhammad, ga mutumin da aka kira shi da shi. Ma dalla ala musamma, shi wannan sunan shine ya nuni akan wannan zatin. Misali, mun ce masallaci. Masallaci, kalmar masallaci shi ya nuna mana ashe gini ne gashi muke ake al'umma suke taruwa suna bautan Allah ciki, da rufi da shauransu da komi da komi. Ina fata mun fahimta. Wannan a wajen malaman Larabawa gaba ɗaya da za ka yi bincike haka za su nuna maka. Amma wasu daga cikinsu suna kiran alismu fil lugha bi ma'ana al'alama, shine alama, abin da ka sa kawai dan a gane wani abu. Misali, yanzu na sa hula, Hulana da ra ja, wannan hulan alama ne a gane cewa ni ne Ibrahim a nan. Wanda ya sa fara alama ce da take nuni akan cewa a gane shi wane ne. Wannan kalan da ya sa shi ne ake ce mishi ya zama suna, ya zama alama, ya zama suna kenan. An fahimta? Shi ma Larabawa suna amfani da shi akan haka. Wa fil istilahin nahwiyyin, amma a wajen malaman grammar, malaman nahwu kuwa na Larabawa, abin da suke cewa kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha. Watan a samu su a wajen malaman Larabci daban, malaman nahawun Larabci daban. Kamar yanzu yadda in ka zo Turanci zaka samu malaman literature, zaka samu malaman phonetics, zaka iya samun kuma malaman grammar, kowannen su aikin shi daban. To su ma haka malaman nahawu. Idan muka ce malaman literature muna nufin udaba, malaman adab kenan a Larabci. Sannan zaka iya samun malaman ilmin lughatil hadith, su ne malaman phonetics da shauransu. Ina fatan an fahimta. To su a wajen malaman nahawu, kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha, kalma ne wanda take nuni akan kanta, walam waqturinat bi walam tuqtaran bi zamani, amma ba ta da alaka da lokaci. Misali yanzu sai mu ɗauki kalmar Ahmad. Ahmad suna ne na mutum ko? Shin yanzu wannan Ahmad ɗin yana da wani alaka da aiki an yi ko ba a yi ba ko wani abu? Ba yi da shi, mujarradin yana nuni ne akan sunan ɗan adam gashi mai jiki. Ina fatan an fahimta. Ko ka ɗauki misal kalmatu sayyara. Sayyara in muka kira ta da Larabci shine moto, ɗan ƙaramin moto mai kaiwa da dawowa. Wannan ba ta da alaƙa akan aiki, an yi ko za a yi ko kuma ba a yi ba. Kawai mujarradin suna ne wanda yake nuni ala zatil musamma, akan wanda aka sanya ma. Ina fatan mun fahimta. A malam shine yake cewa nahwu Muhammad, kamar misalin Muhammad da Ali da rajulun. Idan aka ce rajulun aman, watan shine mutum, wani mutum. Gayi can a Alqur'ani waja'a rajulun min aqsal Madinati, ko gayi can kuma waja'a min aqsal Madinati rajulun, ɗaya suratul Qasas, ɗaya suratul Yasin. Ina fatan mun fahimta. Kaga wani mutum, yanzu wani mutum ɗin nan bai da alaka da za a yi aiki ko an yi aiki ko kuma kafin a riga a yi. To haka sunaye suke. Malam ya ce wa jamal, jamal da Larabci shine raƙumi, ko kuma nahar. Nahar shine mene? Sai ko wannan ƴar ƙaramin ƙorama mai tafiya haka. Wa tufaha, tufaha shine mene? Apple. Wannan tufaha da muke ci, me ake ce mishi? Apple din kenan da Hausa. To da to tufa, masha Allah. To kaji. Wal laimuna, Larabawa suna da laimuna. Idan aka ce laimuna suna bambanta abu biyu. Lemu na zaki suna kiran shi burtukal. Ina fatan an fahimta. Amma in na tsami ne sai su ce mishi laimuna. Ina fatan an fahimta. Amma in aka tace shi kuma aka koma da shi cikin kwalba, ya zama kaman irin minerals da shauransu, sai su kira shi asir. Ina fatan an fahimta. Duk irin wa'annan suna da shi. To kaman ita irin wannan shi ma in an faɗa duk sunaye ne. Wal asa, ko kuma asa shine mene? Stick, sanda haka. Kaga bai da alaka da aiki kwata-kwata. Malam ya ce fa kulli wahidin min hadhihi al-af'al yadullu ala ma'nan. Duka wa'innan abubuwan da mun lissafo maka yana nuni akan wani ma'ana. Walaysa zamanu dakhilan fi ma'anahu, amma bai da alaka da aiki a cikin shi ko kaɗan. Ina fatan an bayyanta. Bai da alaka da aiki a cikin shi ko kaɗan. Fa yakunu isman, don haka su zai zamo suna ne. Duk kalman da aka samu ana faɗin shi bai da alaka da aiki a cikin shi ko kaɗan, sai dai yana nuni akan ainihin abin da aka sanya ma ne, sunan shi ismi, sunan shi ismun. Ina fatan mun fahimta. To menene fi'il? Malam ya ce wa amma al-fi'l fi lugha, amma a wajen Larabawa abin da suke ce ma fi'il al-hadath, shine abin da ya faru, wani action, duk abin da ya faru kawai suna kiran shi fi'il. Gayi nan, alam tara kaifa fa'ala rabbuka, gayi nan Ubangijinka ya aikata. Kaga me ya faru a nan? An samar da wani action a gun. Ina fatan an fahimta, wani abu ya faru. Ka gani, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kisan Annabi Musa da Fir'aun a cikin suratul Shu'ara. Kaga wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta. Annabi Musa yayi mishi abubuwa da yawa, Amma kawai sai ya yi summarizing ɗinsu, sai ya dunkula su ana, sai ya ce wa fa'alta fa'alata kallati, kayi wani action a wajen. Ina ba ta an fahimta. Kalman fi'il wata mujarradin wani abu ya faru. An fahimta, shine alhadas, ko ka kira alhadas a wajen. To wa fi istilahin nahwiyin, idan muka ce istilahin nahwiyin a wajen malaman nahwu kadai, duk zai iya yiwuwa wani balarabin ma bai sani ba, sai dai ya rinka faɗin shi kawai da yake halittan shi aka yi a cikin su. Amma da zaka tambaye shi ka ce min me yake nufi, ba zai iya gane me kake nufi ba, sai ka fi shi ilimin nahwu. Mun gansu da yawa irin wannan. Ina fata mun fahimta. Don dole ne mu bambance, akwai mutumin da zaka ce kai wane ya iya yare, akwai kuma wanda zaka ce masanin yare. Yanzu idan ka ɗauki misali wanda ko ka koma kan turanci, idan ka ɗauki wanda ya karanta physics, ɗan science, ɗan social science, ɗan menene, duk wa'innan ka ji mutum ya zo yana turanci yana wannan, wannan zaka ce kai wane ya iya yare. Amma ya zaka yi ka ce ba za ka yi mishi hukunci da masanin yare ba ne? Ya za ka gane masanin yare ne? Sai wanda ya nazarci yaren, wanda ya karanta ɗan languages, ɗan wanda ya karanta linguistic, wanda ya karanta ɗan tsagwaron yaren. Domin wancan ɗan science da ɗan waye dukkansu, da za ka fitar da wani sentence guda ɗaya ka ce mishi to zo a yi min analysis ɗinsu, a yi min fiɗansu, to ina ganin sai dai rana ta faɗa yana kallon ka kana kallon shi. Saboda me? Shi faɗin shi ya iya, da kaiwa da dawowa ya iya faɗin shi. Amma wancan ko in ka fito ka ijiye mishi, sai ya fitar maka da hanya 10 kaza na wa'innan kalmomin. Kaga manazarcin yare kenan. To balarabe shi ma in bai nazarci yaren ba, ba zai iya wannan abin ba. Shi yasa malamai suke cewa istilahin nahwiyin. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa abin ban mamaki, Qur'ani su larabawa ne aqiha, watan larabawa tsantsa, ba su san wani yare ba sai shi. Amma abin ban mamaki, Qur'ani ya sauka sai ya zamana suna tambayan sayyidina Rasulullahi me Allah ke nufi da wannan. A ka gani, wata rana Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wuka da midiya, ya ce ya Rasulullahi, menene wannan kuma? Ka gani, ya ji larabcin da bai taba ji ba. Me kake nufi da wannan? Ya ce man ai wuka ake nufi. Ya ce to ai mu da sikin muka santa. Ina ba ta an fahimta. Sannan zaka ga annabin Allah, annabi Ayub, shi saboda iya harshe har sai da ya zama na al'umman shi suna ce mishi ba ma iya gane ka, in ka shiga cikin wani magana ba ma iya, larabcin kake yi amma ba ma iya ganewa. Qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqul, ba ma iya gane galiban abin da kake nufi. Shi yasa manzo Allah yake ce ma khatibul anbiya, shi da za a tara annabawa gaba ɗaya to shi mai huduban su ne. Ina ba ta an fahimta. To yare yana da wannan ana kiran shi istilah, watan mustalahi na yare. Wa'innan wanda suke wannan fil ɗin su kaɗai suka san shi. Ina fatan an fahimta. Sai wanda kuma ya ƙoƙarin gane haka. Wa fi istilahin nahwiyyin kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha wa qturinat bi ahadi azminati thalatha. Malam ya ce ita ma wannan abin da ake cewa fi'ili, watan a samu kalima wanda ta nuni akan kanta sai ta ƙara kuma wani abu. Wa qturinat bi ahadi azminati thalatha, sai ya zamana tana da alaka da aikin da ko ya wuce ko ana yin shi yanzu ko za a yi nan gaba. Ina fatan an fahimta. Kaga ita ta karu akan suna kenan. In dai muka samu kalma tana da wannan fuska, ta ɗauki wannan abin, makawa babu sai ta zama aiki. Ina fatan an fahimta. Shine abin da Larabawa suke kiran shi al-fi'l. Malam ya ce allati hiya al-mad. Idan baka san aikin da ya riga ya gabata, simple past yanda Turawa suke kira shi, Larabawa suna kiran shi fi'lul mad. Sannan awil mustaqbal, ko kuma wanda zai zo, ka gani kaman wani present continuous tense. Ina fata an fahimta. Suna kiran shi fi'lul mudari. Ina fata an fahimta. Ko kuma mene fi'l amr? Fi'l amr shine mene? Future tense, abin da zai zo maka nan gaba, ko wanda kake, ko wanda ya gabata, ko wanda kake yi yanzu, ko kuma wanda zai zo nan gaba. Shine suka raba shi madi, mudari'i da amr. Ina fata mun fahimta. Duk malam zai zo mana da bayanin su nan gaba. Malam ke cewa nahawu kataba. Idan ka ce kataba a larabci, ya rubuta. Kaga ya rubuta bai daidai da yina rubutawa yanzu ba, ko kuma zai rubuta. Ya rubuta ya riga ya gama. Kaga kalma ne ta nuni akan kanta, sannan kuma ta nuni akan aikin da ya riga ya gabata. Ina ba ta mun fahimta. Wannan fi'il madi ne. Mala ya ce gayi nan, fa innahu dalla ala ma'anan wa huwa alkitaba. Da ka ce ya rubuta, kaga dai na ɗaya dai a kwakwalwanka an samu rubutu.
Kaga dallat ala ma'nan fi nafsiha kenan. Sannan wa hadha al-ma'na muqtarinun bi ahdi azmin bi ahdi azman al-madi. Wannan ma'anan kuma yana da alaka da abin da aka riga aka yi wanda ya gabata, shine an ce ya rubuta. Bai can ana faɗinta ta samar da cewa an yi rubutu, sannan kuma rubutun yaushe? A lokacin da ya gabata. Ina fatan an fahimta. Kaga bambancinta da wancan wanda ya gabata kenan na suna. Malam ke cewa fa innahu kalimatun dalat ala ma'na wa huwa alkitaba, wa hadha alma'na muqtarin bi zaman al-madi. Wa nahu yaktubu, in ko kace yaktubu yana rubutawa, fa innahu dalun ala ma'nan wa huwa alkitabatu aidan. Shi ma idan ka faɗe shi yana nuni akan an samar da rubutu, to amma a wani lokaci. Wa hadha al-ma'na muqtarin bi zamanil hadir, sai dai wannan yana nuni cewa aikin ana yin shi yanzu ko kuma nan gaba kaɗan za a yi. Wannan shi kuma yana nuni rubutun ana yin shi ne yanzu haka ko kuma an jima nan kaɗan za a rubuta. Kaga shi ma yayi nuni akan rubutun, sannan kuma yana da alaka da lokaci, shine wanda ana kan yi ko kuma ɗan gaba nan kaɗan za a rubuta. Ina fata mun fahimta. Malam ke cewa hadha na malam ya ce nahau uktub, in na ce maka uktub, rubuta, rubuta. Kaga wanda muka faɗa wanda ya zo da ma'anan kataba, simple past, ko abin da ya riga ya gabata. Shi kuma wanda yana kan faruwa, present continuous tense, fi'li mudari'i, ana kan yi ko ana kan yi ko kuma nan gaba kaɗan za a yi. To ga kuma wani nan uktub, command, ka ba shi command, ka ce ma rubuta. Kaga wannan future ne. Ina fatan mun fahimta. Larabawa suna kiran shi fi'il amr. Malan ke cewa fa innahu kalimatun dalla ala ma'nan. Shi ma wannan yayi nuni akan mene? Rubutu. Sannan kuma ne wa huwa alkitaba aidan, wa hadha alma'na muqtarin bi zaman almustaqbal. Amma wannan yana nuni a ai rubutun ne a lokaci mai zuwa, a lokaci mai zuwa. Malam alladhi ba'da zaman takallum, dun ba zai yiwu lokacin kana kan faɗi ba kuma ina kan rubutun, dole sai ka gama faɗi sannan ni kuma zan rubutun. Kaga an bani command kenan. Malam ya ce idan ka lura da wa'innan guda uku duka suna nuni akan kansu kuma suna da alaka da lokaci. To duk lokacin da a larabci muka samu kalima wanda take da alaka da kankanta kuma tana da alaka da lokaci, sunanta fi'il. Wanda ko take da alaka da kankanta ba ta da alaka kwata-kwata da abin da ya shafi lokutan nan guda uku, ana kiran shi da alismu, suna. Ina fata mun fahimta. Malam ya ce mana wa misli hadhihi al-alfaz, misali gayi nan, nasara yansuru unsur. Nasara yayi taimako, yansuru yana taimaka, unsur taimaka. Manzo Allah yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazlum, ka taimaki dan uwanka yana shine yake zaluncin ko kuma an zalunce shi. Sabai suka ce, suka yi mamaki, ya Rasulullah, ya za mu yi mu taimake, mun ta yi san yadda za mu yi mu taimaki wanda ake zalunta, amma ya za mu taimaki azzalimi? Ya ce ka hana shi ya zalunci, shi ma wannan nau'i ne na taimako. Ina fatan an fahimta. Nasara ya yi taimako, yansuru yana taimako, unsur taimaka. Fahima ya fahimta, yafhamu yana fahimta, ifham fahimta. Kaga wannan fahima ya fahimta. Kaga na farko kalmar ta yi nuni akan akwai al-ifham, akwai ma'anan an fahimta, sannan kuma fahimtan a yaushe? Lokacin da ya gabata. Yafhamu yana fahimta, akwai fahimtan, sannan kuma fahimtan yana ci gaba, fi'li mudari'i, watan yanzu ko an jima. Ifham ka fahimci, kaga akwai fahimtan, sannan kuma fahimtan zai yaushe? Nan gaba. An fahimta? Dukansu wa'innan nau'i ne wanda ake kiransu da alfi'il. Sannan misali alima ya'lamu i'lam, watan ya sani, yina sani, i'lam, gayi nan fa'lam annahu la ilaha illallah a cikin suratu Muhammad. In ka tsira fa din zai baka i'lam. Ina fatan an fahimta. Kaga me yasa muke karanta wannan harshen larabci? Alaƙan shi da alƙur'ani. Amma bai can alaƙan shi da alƙur'ani, to da nahwan Hausa za mu rinka karantawa ana. Ina fatan mun fahimta, dan shine harshen mu. To ba abin ba ana ma harshe ba ne, ana ma addinin Allah ne. Ina fatan an fahimta. Shi yasa ya zama yana da kyau a dukkan musulmi ya zama kana da akalla kana da wayewa akan shi, domin yana da alaka da addininka, yana da alaka da aqidanka. Wani abu ne wanda yake kaiwa bainal jannati wan nar. Ina fatan an fahimta.
Domin Alƙur'ani ne wanda ya wayar da duniya, ya nuna ma duniya ci gaba, ya nuna ma duniya yadda ya kamata a tsira. To ya kamata ashe musulmi ya ƙoƙari ya fahimce shi daidai gwargwadon ikon shi. Ina fatan mun fahimta. Malam ya ce ga nan, jalasa yajlisu ijlis. Jalasa ya zauna, yajlisu yina zama, fi'ili mudari'i, ijlis zauna, fi'il amr. Ina fatan mun fahimta. Daraba ya bige shi, yadribu yina bugunsa, idrib bige shi. Kaga duk wa'annan suna da annuni akan dukan, kuma suna da alaka da lokaci. Daraba ya riga ya yi dukan, yadribu yana yi ko zai yi, idrib shi kuma yi duka. Kaga sun nuni akan wannan, sannan kuma suna da alaka da lokaci. Malam yake ce mana wal fi'lu ala thalathati anwa. Fi'li shi wannan fi'ilin da muka gama gaya maka, mun gaya maka suna, ba mu ce ya rabu kaza ba. Sa mun zo ka akan fi'ili, ya ce to ka maimakon mu wuce, bari in gaya maka ya rabu rabuwa guda uku. Wani irin rabuwa? Malam ya ce ga sunan, akwai abin da ake ce mishi madin, shine fi'il aikin da ya gabata, mudari'un wanda yake faruwa yanzu, amrun kuma wanda shi nan gaba zai faru. Malam ya ce to kaman an tambayi malam menene fi'ilul madi, malam ya ce ma dalla ala hadathin waqa'a fi zamanin alladhi qabla zamani takallum, shine abin da ya faru akan a lokutan da ya gabata. Misali a hadisin Annabi Muhammad za mu ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shin yanzu ne? Kalman fi'ili madi ne, domin ya aikin ya riga ya faru can gaba. Shi yasa malam ya ce maka yana faruwa ne bayan karewan magana. Amma idan ka zo ka ce mana ya ƙulu Rasulullah, ka ce mana yana cewa, wannan hikaitowa ne, amma a ƙa'idan shi sai in ka gani gashi ƙuru-ƙuru. Amma wannan kana hikaito mana ne. Misali yanzu zan ce ya takallamu Ibrahim, duk wanda ya ji wannan balarabe in ya zo zai ga tabbas akwai wani Ibrahim gashi na zaune yana magana. Idan bai ga wannan ba zai ce kayi kuskure, domin ka faɗi fi'ili mudari'i wanda yake nuni akan yanzu ake aiki kuma ba aikin yanzu. Ina fatan an fahimta. Shine malam yake gaya mana gayi nan, ma dalla ala hadathin, abin da ya nuni akan wani faruwan wani aiki, waqa fi zamanin ladhi qabla zamanin takallum, wanda ya faru bayan karewan lokacin da aka yi magana. Na hau misalin shiga nan, kataba ya rubuta, kaga ya riga ya rubuta, fahima ya fahimta, kharaja ya fita, sami'a ya ji, absara ya ganar, ka gani, wa istaghfara ya nemi gafara, ishtaraka yayi tarayya. Kaga duk wannan abubuwa ne da ake gaya maka abin da mutum ya riga ya faru da shi, ba wai yanzu ne yake faruwa ba ko kuma zai faru nan gaba. Duk irin wannan ana ce mishi fi'ili madi. Babban abin da zaka gane shi, duk inda ya zo zaka karken shi yana ɗaukan fatha. Ɗauki misali ga yanayin da malam ya jero mana, kataba, kaga ba'un din ya ɗauki mene? Fatha. Fahima, ga yanayin shi ma ya ɗauki fatha. In ka ɗauka kharaja shi ma, sami'a, absara, istaghfara, ishtaraka, dukan shi ya kare da fatha. In dai ga ɗa namiji ne, ila yaumil qiyamati haka yake karewa. In dai ɗa namiji ne guda ɗaya. In da mata ne fa zai dinga ɗaukan ɗauri ne. In ka ce fahima zaka ce fahimat, nan ta mace kenan. In ka ce kataba zaka ce katabat, ta mace. In ka ce qara'a ya karanta, zaka ce qara'at. Ina fatan mun fahimta wannan kenan. Malai ya ce wal mudari, fi'li mudari'i kuma ma dalla ala hadathin yaqa'u fi zamani takallum aw ba'da. Shi kuma fi'ili mudari'i watan wanda ana kan yin abin, shine abin da ke faruwa yanzu haka ko kuma bayan ɗan lokaci kaɗan zai faru. Misalin shi na hau yaktubu yana rubutawa, yana rubutawa, yafhamu yana fahimta, ka gani, ya kharuju yana fita, yasma'u yana ji, yubsiru yana ganarwa, yatakallamu yana magana, yastaghfiru yana neman gafara, yashtariku yana tarayya. Kaga dukan shi kuma me yake karewa? Yana karewa da dhamma, shine wannan kalmar rufa da muke cewa a makarantar mu na zaure. An fahimta? Duk inda ka gan shi zaka ya kare. Duk kalmar da ka ganta a larabci sa mata alama, in dai ta fara da ya ta kare da wannan, ka ce wannan yana nuni akan abin da ake ana kan yi ne, ko da baka san ma'anan shi ba, ya nuna fi'ili mudari'i ne. In dai ya fara da ya ya kare da wannan dhamma, gayi nan yashtariku, yaktubu, yafhamu, yubsiru, yastaghfiru, duka haka zaka gan shi.
Ina fatan an fahimta. Wannan ana kiran shi fi'li mudari'i, ana kan yin abin ko kuma nan gaba kaɗan za a yi. Misali a Qur'ani, Alqur'an in kana fahimtar wannan zaka gane da kanka kana karanta Qur'ani sai ka zama ƙaramin mai fassaran Alqur'ani. Alqur'ani yana cewa sayaqulu sufaha'u, da sannu wawaye za su ce. Kaga in ba ka fahimci fi'li mudari'i ba, ba za ka gane ya qulu ɗin nan, ya ga kalma nan ta fara da ya, sannan lu ta ɗauki raf'a, kaga ashe ana kan yi, suna sa su zo suna gaya maka ya Rasulullah. Kaga Qur'ani yana hikaito mana fi'li mudari'i. Ina fatan an fahimta. Za kuma ka iya fahimtar fi'ili madi, abin da an riga an ya gama. Gayi can zaka ji Alqur'ani yana qala rajulani, wasu mutane biyu sun faɗa. Da kaga wannan kalma ta ƙare da fatha, in dai ta ƙare da fatha ba suna bace, fi'ili madi ne. Zaka ce wannan aikin an riga an gama, ko da baka san ma'anan shi ba, ballantana ma in ka sani. Ina fatan mun fahimta. To wannan zai taimaka mana mu fahimci ilimin addini sosan gaske. Ina fatan an fahimta. To sai fi'lu amr wal amr, akwai kuma fi'ili amri ma dalla ala hadathin yutlabu husuluhu ba'da zamani takallum, shine abin da yake nuni akan aikin da aka ya faru bayan an yi shiru da magana. Kamar mene? Na hau uktub, na zo na ce maka uktub, rubuta. Uktub, idan ban faɗi sunan ba ma ya halasta. Misali ina magana da Malam Aliyu, na ce uktub, rubuta. Kaga wannan na farko kwaman na bashi umarni ne, na ce mishi ya rubuta ko. Kaga kalmar in ka tsaya ka kalle ta zaga tana nuni akan an samar da rubutu ko, amma a yaushe? Nan gaba ne rubutun zai kasance. Akwai tana magana akan rubutu amma nan gaba. Me zai gane? Menene alaman da za mu gane fi'ili amri a duk inda muka gan shi? Duk inda kaga kalma an ta ƙare da sukun, in dai ba harafi bace, sunan ta fi'ili mudari, command aka bayar ayi. Ina fatan an fahimta. Za mu iya gayi nan uktub, rubuta, ifham, fahimta, ka gani? Ukhruj, ukhruj, fita, ka gani? Sannan zaka ga isma, ji, unsur, taimaka, istaghfir, nemi gafara, ka gani? Ishtarik, ne watan yi tarayya. In muka lura duk ƙarshen su za mu gansu sun ƙare da, sun fara da alif, sun ƙare da mai sukun, shine ɗauri. To duk inda kaga kalima a larabci tana ɗauke da wannan, sunan ta fi'il amr, an baka command ne, nan gaba za a yi wannan abin, ba zai yiwu ana yin ta ba ko kuma an riga an yi. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine ake cewa kaga. To mu tsaya mu ɗauko shi a Alƙur'ani. A ina za mu samu? Gayi can Alƙur'ani Allah yana gaya izhab ila fir'auna. Gayi nan ta fara da alif kuma ta ƙare da sukun, izhab ila fir'auna. Za mu ƙara samowa wastaghfir li dhanbika, istaghfir, gayi nan ta fara da alif ta ƙare da sukun. Idan ka dinga haka, ka dinga haka, alaga malam, ɗauki Qur'ani ka rinka karantawa da kanka, sai ka ciro su da yawan gaske. Kai ma ba mu sani ba, nan gaba in Allah da sai ga kana daga cikin manya-manyan malamai insha Allah. Ya shauran malaman, ba wai dole ne a musulunci sai wanda ya karanta addini ne kaɗai yake zama malami ba. Da yawa malaman addinin musulunci wanda ba zama suka yi irin wannan ba, sun shiga topic ɗin ba, sun shiga matakin ba ne tsantsagwaro. A'a, sun kasance ne suna zama wajen malaman halakat suna saurare, sai Allah ya musu buɗi suka fahimta abin da waɗansu ma masu karanta fil ɗin ba su fahimta ba. Ina fatan mun fahimta. Idan ka ɗauki irin su Khawarizmi da irin su wannan babban malamin Khawarizmi, mutumin ƙasan Hindiya ne. Khawarizmi shine a duniya abin da ya fi ido a kai ilimin science, shine ya kirkiro ma mutane kalman zero da kake ganin shi. Da a lissafi babu wannan. Musulmi ne, alagaftu malam, kuma shi abin da ya karanta kenan. Amma idan ka dawo addini sai ka ga yana ciro ababen da malaman addini ma wasu ba su gane shi ba. Ina fatan an fahimta. Ga su Ibn Sina nan da shauransu, malaman falsafa ne da shauransu. To kai ma kanka ce a ni ina karanta science ne ko menene, la, wa ya khluqu ma la ta'lamun. Allah zai iya samar da abin da ba mu sani ba, baka san abin da Allah zai yi akan ka ba. Ina fatan mun fahimta. To wannan su ne ake ce musu fi'ilai a larabci. Fi'ilu madin shine wanda yake karewa da fatha wasali bisa ko da yaushe. Akwai fi'il mudari wanda yake karewa da damma, shine raf'a. Akwai fi'il amrin, shine wanda yake farawa da alif ya kare da sukun. Su kenan fi'ilai a larabci. Sabanin turanci, misali idan ka je sai ya ce maka part of speech, sai ka samu abubuwa takwas a ciki: noun, pronoun, verb, adverb, conjunction, interjection, har ya zuwa ƙarshe.
Kaga shi takwas ne, amma a Larabci uku zai ce maka. Kalma a wajen shi uku ta rabu gaba ɗayan shi. In ka ce ukun shine alismu wal fi'l wal harf, suna da fi'ili da fi'ili da aiki, da suna da aiki da harafi. Sannan kuma fi'il sai ya zo ya ɗauka maka fi'ilin, ya ce ya rabu rabuwa uku. Menene rabuwan da ya yi? Za a samu aiki kala uku ne a Larabci: ko ya zama na an gama kwata-kwata, shine fi'il madi, ko kuma ana kan yi ko nan gaba za a yi, shine fi'il mudari, sai kuma fi'il amr, shine watan wanda nan gaba za a yi. Su kenan a Larabci. Ina fatan mun fahimta. To shine nan malam yake gaya mana misal. To menene harafi? In mu ban manta ba, ai ya ce mana da suna da fi'ili da aiki, ismun, lismun, ismun, fi'lun, harf. To yanzu ya gama mana magana da ya zo kan fi'ili ne sai ya raba uku. Yanzu mun zo kan harafi. Menene ake magana akan harfi? Malam ya ce alharfu fil lugha at-taraf, shine gefen abu, watan bank na abu. Kaman banki ana amfani da shi abubuwa, yana da ma'ana uku a Turanci: bank wajen ije kuɗi, bank bakin ruwa, boda na ruwa, bank inda in ka je asibiti inda ake ije jini. Duk yana ɗauka da ma'anan shi da Turanci. To haka shi ma kalman harf, idan aka ce alharfu shine tsaraf, gefe. Ina fatan an fahimta. Sannan yana zuwa da ma'anan ashakku. Mene dalili? Alqur'ani: wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Daga cikin mutane akwai wanda suke bauta ma Allah akan kokonto, contemplating, sasi shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Ina fatan mun fahimta. Malam ya ce mana to ga nan, wa fi istilahin nuha, a wajen malaman nahwu kuwa me suke kiran shi? Kalimatun dallat ala ma'nan, shi wata kalma ne wanda take nuni akan wani ma'anan, amma fi gairiha, a ciki a waninta, ba akan kanta ba. Ka gani? Misali min, idan ka ce min, fa inna hadha al-lafza kalimatun dallat ala ma'anan. Idan ka faɗi min, min wannan kalma ce wanda take nuni akan wani ma'anan, shine al-ibtida, farawa, from. Da zaran ka ji an ce min da Larabci, ina daidai da mene ma'anan from, daga kaza, daga kaza. Saboda mai Alqur'ani ya zo da shi: subhanallazi asra bi abdihi min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Me ya aka yi muka gane cewa daga masallacin Masjidil Haram aka fara tafiyan Isra'i? Saboda kalmar min ita ke take nuna mina bida'ana bidaya, inda aka fara abu. Amma idan da zan zo in dinga ce maka min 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 min, ai sai ku ce min na tabu, na zama, sai in zama malam min. Dalili ba ta da amfani. Daga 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 daga, ko da Hausa ka dinga, ai zai ga zama malam daga daga. Ina fatan an fahimta. To saboda me? Ba ta da ma'ana sai an haɗa ta da wani kalma sannan take bayarwa. Shine malaman Turanci suke kiran shi mene? Conjunction. Kalmomin da in ka zo da su ba akan kansu ba za su baka ma'ana ba, kana haɗa su a sentence sai ka ga ma'anansu. Ina fatan an fahimta. Shine nan malam yake mana ma'ana kalimatun dallat ala ma'anan wa huwa al-ibtida, wa hadha al-ma'na, wannan ma'anan la yatimmu hatta tadumma ila hadhihi al-kalima ghayraha. Ba zai baka ma'ana ba sai ka haɗa kalman da waninta. Fataqul zahabtu min al-bayt. Min aina zahabta? Kaman wani ne ya tambaye min aina ji'ita, daga ina ka zo? Sai ka ce zahabtu min al-bayt, na tafi ne ai daga gida. Kaga zahabtu, na tafi. Da zan zo in dinga zahabtul baita, zahabtul baita, malaman masana grammar na Larabci, malaman nahwu za su ce mun kuskure. Sai dai na ce zahabtu min albayt, daga gida. Kaga wannan min a nan a wannan jumlan ita ta nuna min ga inda aka fara tafiyan. Tafiyan ya kasance ne daga ina? Daga gida ana fara. Kaga ba daga masallaci ba ne, ba daga kasuwa ba ne, ba daga filin ƙwallo ba. Ina fatan an fahimta. To kaji ma'ananta kenan. Malam ya ce misal amsilatul lillismi. Malam to ya gama karatu, yanzu ya gaya mana kalima ta rabu a Larabci zuwa gida uku: alismu wal fi'l wal harf. Sannan fi'li ya rabu rabuwa uku: akwai fi'il madin, akwai fi'il mudari'in, akwai fi'il amr. To sai ya ce mana ga misalan sunan da fi'ilin da harafin kawai daga kansu shikenan. Malam ya ce amsila lillismi, wata misalai na sunaye: kitabun, littafi. Littafi da an faɗe shi bayi da alaƙa da lokaci. Qalamun, alƙalami, kaman bayro ko wani abu. Dawatun, kaman ink ko karrasatun, shine exercise book, wannan littafin da ake rubutu shine kurrasa. Sai jaridatun, shine newspaper. Amma akwai abin da kuma muke ce mishi majalla, duk da wasu suna ce mujalla, khata.
Ya sahih shine majalla, majalla shine magazine. Amma idan aka ce jaridatun shine mene? Newspaper. Kai shine muka ɗauka da Hausa muke ce mata jarida ko? Sai Khalil, masoyinka ko? Salih, sunan mutum. Imran shi ma haka. Waraqatun, faifa, wannan guda ɗaya ko? Sai subu'un. Subu'un shine duk dabba wanda yake kama abu haka da ƙumba, kaman zaki, kaman damisa, kaman kura, kaman bera, kaman burgu. An fahimta? Subu'u, ka gani? Illa wa ma akala subu'u illa ma zakkaitum, a cikin Suratul Ma'ida. An fahimta? A sannan himar, idan Larabawa suka ce himar shine jaki namiji kenan, amma ta macen shi me suke ce mishi? Atan. An gane? Jaki namiji shine himar, ka gani? Ta macen shi kuma suna kiran shi atan. Duk da Alqur'ani yayi amfani da kalmar alhamir, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Wasu malaman suna ganin hamir ma yana ɗaukan wannan ma'anan. Sai fahad, wani nau'i ne na dabba mai kama da kura. Sai namirun, damisa namiji, damisa ana kiran shi da wannan. Sai laimuna, mun riga mun faɗa lemun tsami ko? Sai burtuƙalatun, burtuƙal shine me? Lemu na zaki, algaftumal. Sai kumasratun, wani abu ne kamar yizga. An san yizga? Abin da manoma suke noma shi, za ka ganin shi ana zuwa da shi kamar dankali. Muna yara dai akan ɗan rinka ba muna suna can suna da shi, algaftu malam, suna noma su ma. Narjasatun, tana kama da lagwani. An san lagwani na rusho? Yawa, irin wannan shine yake da wannan. Sai wardatun, fure, fulawa haka, ina fata mun fahimta. Haula'i, those, waɗannan. Antum, you, kuna da yawa. Kaga Larabci shi na da fasaha fiye da Turanci. A Larabci kai zan ce maka you, ku zan ce muku you, ke ma zan ce miki you. Shi ko Larabci ba zai ce haka ba. Ke zai ce miki anti, kai zai ce maka anta, ku zai ce muku antum. Shi yasa Allah ji kan Malam Isa Waziri, ya same mu a makaranta a can, yace ka a ba ku tsoro ku dawo a ta muku turancin nan. Ba duk menene turancin ba, daga K U K U Q U, yace U U yun banza. Allah ya gafarta ma malam, da yake shi ma almajiran Azhar ne, dan makarantar mu ne. Sai amsila lil fi'l: safara ya tafi, yusafiru yana tafiya, safir tafi, qala ya ce, ya qulu yana cewa, qul ce, amina ya amince, ya amanu yana amincewa, iman ka amince. Ka gani? Radiya ya yarda, yarda yana yarda, irda bima qasama Allahu lak, inji manzon Allah ko, ka yarda. Sai wannan sadaka yayi gaskiya, yasduqu yana gaskiya ko, usduk kai gaskiya. Ijtahada yayi ƙoƙari, yajtahidu yana ƙoƙari, ijtahid yi ƙoƙari. Istaghfara ya nemi gafara, yastaghfiru yana nema, istaghfir yana nemi gafara. Sai amsila lil harf: min daga, ila zuwa ko, an kaman ana amfani da shi tsakanin abubuwa biyu ne, kaman an haza, yana daidai ma'anoni, za mu zo kan shi. Ala on, idan aka ce ala on, wada'atuhu ala kaza, na sanya shi akan kaza. An fahimta? A illa kaman togaciya, lakin istidrak watan sai dai, inna ƙarfafawa, sai an, sai bala haka ne, bal qad tabbas, saufa da sannu, hatta shi ma dai duk Larabcin ne, duk da Hausa muke faɗin shi. Lam, la, a'a, lan, haka lau, lamma, la'alla, wataƙila ko, ma, lata, laita ko laita dama a ce ko, in, samma, summa sannan, ya gani, au ko kuma. Duk waɗannan inda za ka ɗauke su ka dinga faɗin su ba su da ma'ana sai an saka su a cikin jumla. Ina fatan an fahimta. To in Allah ya so ya yarda nan za mu dakata, kasancewa lokaci ya ƙure ya gabato mu insha Allah, da fatan Allah ya amfanar da mu albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin akwai tambaya ko guda ɗaya haka? A'a, naga wani ne. To faddal, mene maka tambayin
Ya ce zuwa ga malam, assalamu alaikum. Tambaya na shi ne, Allah, wani mutum ne, menene hukuncin wanda ake bin shi bashi da yawa, amma kuma sai ya ja kuɗin aikin haji, to wai ta karɓi aikin hajin da ya yi?
To mu muna nahu ana To duka abu ne, duk addini muke neman fahimta. Ana bin mutum bashi sai ya biya kuɗin aikin haji da yawa. To a nan abin da za mu lura, bashi wani abu ne nauyi da yake kansa. An fahimta? Idan muka yi amfani da akwai wani abu da malaman addini ne yanzu kina ke ce mishi fiqhul awlawiyat. Watan ga wannan shari'a ya ce, ga wannan shari'a ya ce, dukansu ana buƙata, amma ka gabatar da wanda ya fi mahimmanci. Idan da so samu ne, shi aikin hajin nan Allah ya ce liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko ne. Wanda ya samu ikon nan akwai sharuɗa, ya kasance yana da lafiya, yana da ikon da zai je, ba abin shi ba shi, yana da abin da zai bar ma iyalin shi ba. To idan ya zamana ya kau da kai saboda kwaɗayi da ƙosawa, ya ce sai ya ɗauka duk da ana mishi dai sai ya je, alhamdulillahi muna sa ran aikin hajjin shi yayi, amma dai bai gabatar da abin da bai bi presiduwan da shari'a ya ce ba. Shi shari'a ya kawo, ya san nauyi ne, shi yasa a musulunci, a arkan rukunan musulunci za ga guda biyar, amma guda uku gaba guda uku kowane mutane sun yi ittifaki a kai, amma biyu kaɗan ne daga cikin mutane. Kaga kalmar shahada kowa da kowa yayi tarayya, sallah kowa da kowa yayi tarayya, da mai kuɗi da wane ne kowa, har mara lafiya ma na sallah. Sannan azumi in ya zo duk al'umman musulmin duniya suna wannan. Ina fatan an fahimta. Amma abin lura a nan, idan aka ce zakka, shin kowane musulmi ne zai iya yi? Haka aikin haji. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala za ga yana ba su sharuɗoɗi da ƙa'idoji a shari'a. Wannan mutumin za muna sa rai insha Allah aikin hajjin shi yayi, sai dai mu ce bai gabatar da aula ba. Watan akwai abin da shari'a yayi mura'atin shi, ya kamata ya kula da shi. Watan da yayi ƙoƙari ya biya wannan abin da yake wajibi a kan shi, ya sauke wannan nauyin, saboda Allah ya ce ga wanda ya samu dama ne. Idan ko har ga wanda ya samu dama ne, in zai biya wancan bashin kila kuɗin zai tawaya ko ba za a samu guzuri ba da shauransu, kaga aikin hajji ya faɗa a nan. Ina fatan an fahimta. Kai fa koda zai zama na yana da guzuri da abin da zai bari da komi da komi da sai aka rasa biza, bizan nan ya sar yadda aikin haji. Ina fatan an fahimta. Ko kuma misali za ku wuce wata ƙasa, sai wata ƙasa ta ce a ba ta yadda jirgin ya wuce ba, duk kun haɗa sharuɗa, aikin haji ya tsare ya alaga su mala. Ina fatan an fahimta. To da fatan Allah ya dace da mu.
Ana za su yin tambaya akan kalmar nan guda uku, istaghfara, yastaghfir, istaghfir. To ina son gane mudari'i da madi da amri a ciki.
Istaghfara, in ka lura kalmar duk da muka ce ya kare da fatha, istaghfara ya nemi gafara, istaslama ya nemi mika kai. Duk kalmar da ka ji ta ta ɗauki alif da sin da ta nuna nema ne, si wayannan adawat ne na talab, nema. Istaghfara ya nemi gafaran Allah. Kaga yastaghfiru gayi nan ya fara da ya kare da dhamma, yastaghfiru fi'l mudari'i. An fahimta? Shi ko wancan gashi ya kare da fatha ya zama madi. Istaghfir, har manzo Allah ma gayi nan yana cewa, Allah yana cewa wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafara, ka koya ma al'ummanka. Kaga is ga yana ya fara da alif sannan ya kare da sukun, shine fi'il amri ala gafsu mala. Ina fata an fahimta insha Allah.
Da Allah, hukuncin mace ɗaliba mai kamar abin da ya shafi haddan Qur'ani. To idan tana jini kamar na al'ada, sai idan kamar za ta yi bita ko in za ta yi abin nan, sai ta riƙa ɗaga Qur'anin kamar a software irin ko waya ko kwamfuta tana gani, wannan ya halasta?
Idan mace tana jinin al'ada mutlaƙan, mafi yawanci in ba mazhaba shazza ba kamar mazhaban zahiriya, bai halasta ta taɓa alƙur'ani ba, domin alƙur'ani la yamassuhu illa al-mutahharun. Mallan Allah ya tabbata a cikin hadisin Abdullah bin Abbas yana cewa la tumassil qur'ana illa wa anta tahirun, kada ka fara ka ɗauki alƙur'ani sai kana da tsarki. Ina fatan an fahimta. Amma idan mahaddaciya ce, malamai sun kai sun dawo, sai ya zama tana gudun tilawan zai wuce. Abin da aka ce kawai da ita da mai janaba za a iya karanta aya na neman tsari, kamar ayatul kursi, kamar falaki da nasu da shauransu. To sai ya zama tilawan zai iya kucewa. Malamai sun yi fatawan cewa ta iya zama ta tilawan kawai ba tare ta taɓa Qur'ani ba. To amma a alƙur'ani abin da ake magana a tangible Qur'an wanda za ka iya ɗaukan shi haka. Amma a alƙur'ani da ke software, software wani abu ne wanda yake sauti ne, ko sauti ne ko kuma abu ne a iska. Wannan Ya halatta ta iya amfani da shi, domin ba alƙur'anin ba ne madara. Idan mun ce alƙur'ani ne, to ai alaramma duk lokacin da za mu taɓe shi sai mun yi alola kenan. Alƙur'ani kaga abin yayi wuya, an fahimta? A'a, wannan idan shi yasa ya halatta a wayan kama gashi da alƙur'ani a ciki, amma zaka sa a juka shiga bayi, saboda me? Ba tangible Qur'an ba ne, ba Qur'anin ba ne zaka iya taɓan shi, sauti ne. An fahimta? In dai sauti ne wannan babu komi, ta yi amfani da shi, ta saurara ko ta yi amfani da shi a waya, domin ba ƙur'ani ba ne za ta iya taɓan shi. An fahimta? Yawwa, ba ka ce kuma kai ai saboda malam ne mai saukin kulawa ka ce to bari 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 in ija waya na dan na 15,000 nan sai na shiga bayi na fito. In ko ka shiga fito ka fito zaka ga ikon Allah insha Allah. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana taimako.
Akan Allah.
A'a malam gari ya isa, ya isa. In Allah ya za mu yi addu'a ne. Faddal.
Akaram kallah, na so a ɗan ƙara mani bayani ne game da tsakanin fi'ili da fa'il ɗin nan. A inda makaranta mana.
A ai ba mu zo kan fa'ili ba, a yi haƙuri, muna nan zuwa kan shi alaga su mu mun san kalma ya rabu uku ne, sai kuma fi'ili uku, sai harafi, shikenan abin da muka karanta, muna zuwa kan shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah. To Allah akwai tafiya zai dan bijiro, idan Allah ya sa na kai ranar Juma'a a nan garin to za mu yi karatu, in kuma ba ni nan to Allah a yi mana addu'a, in Allah da bayan sallah za mu ci gaba da karatu insha Allah. Allah ya sa mu dace.